بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan ranar ta Lahadi, 29 ga watan Jumadal Akhira, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 22 ga watan Januwari, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2023. Za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Al'imam Uthman Al-Hajj rahimahullahu ta'ala, wato littafin da ake ce ma Bughyatul Muslimin wa Kifayatul Wa'izin wal Mutta'izin. Bayan mun ɗauki satuttuka muna ƙoƙarin sharhin wani hadisi ɗaya daga cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ke da fa'ida ƙwarin gaske a cikin rayuwarmu ta nan duniya da ta kuma gobe kiyama, wanda ke bayani akan tambayoyin da za a yi ma bawa gobe kiyama idan ya miƙe a gaban Ubangijinsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka cikin wancan karatun da wannan karatun, kuma ya ba mu ikon karɓa tambayoyin nan gabaki ɗayansu a gobe kiyama. Daman karatunmu kafin mu dakata muna cikin fasli da malai ƙulla muna da ke bayani akan harancin dubin mata, harancin kallon fina-finan batsa, harancin kallon mata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu abin da ke jama mutum zaman lafiya da kwanciyar hankali irin bautar Allah Maɗaukakin Sarki. Ita kaɗai ke kammala mutum ya samu nutsuwa a cikin rayuwarsa. Amma sabon Allah bai taɓa jawo wa mutum zaman lafiya a cikin rayuwar shi. Bal idan ma mutum na sabon Allah ko da yaushe, zuciyar shi baƙi take yi, ta saba da wannan laifin, wanda har idan ta saba da shi, wannan duhun zai dawwama a cikin zuciyarsa. Za ka ga mutum a kodayaushe takure, cikin damuwa, cikin matsatsalu a kodayaushe. Amma ambaton Allah shi nutsuwa yake kawowa a cikin zuciya, nutsuwa yake kawowa a gabbai gabaki ɗaya, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake bayani a cikin littafinsa: "Ala bi dhikrillahi tatma'innul alqulub." Da ambaton Allah ne kaɗai zukata ke samun nutsuwa, in ji Allah. Duk abin da ba ambaton Allah ba bai kawo nutsuwa a cikin zuciya, sai dai kawo damuwa a cikin zuciya. Za mu tashi a cikin hadisan da muka dakata, inda Malam yake cewa, wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, la'ana Allahu an-nazira wal manzura ilaihi. Allah ya la'anci mai dubi zuwa ga mata, mai dubi zuwa ga al'auran mata, Ko su karan kansu su dinga dibi zuwa ga al'aurorin juna su. Allah ya la'anci duk wanda ke dubi, wal manzura ilaihi, da wanda ake duba zuwa gare shi, wanda ke kallo da wanda ake kallo ga baki ɗaya. Wai ake cewa Annabi Muhammad ya ce Allah ya la'ance su, ma'ana ya tsine musu da albarka. Ya ce min albadari, ya zo a cikin Albadar. Wannan hadisin dai bai inganta ba daga Annabi Muhammad, hadisi ne mai rauni babu ku shakka, kamar yadda al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala ya fidda shi a cikin As-Sunan al-Kubra nashi, Allah ya ji kansa ya masa rahama. Mala yake cewa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iyyakum wal khalwat bin nisa, ka shaidunku da keɓancewa da mata. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, ma khala rajulun bimra'atin, wani mutum ba zai taɓa keɓancewa da wata mace ba, illa da khala shaytanu bainahuma, sai face shaiɗan ya shiga tsakaninsu. Wali an yi zahima rajulun khanziran mulɗakan bidinin, kuma gara a ce mutum ya samu alade wanda ya yi wargi da taɓo, ya yi wargi cikin laka, aw ham'atin, ko kuma cikin ƙasa, to gara mutum ya rungume shi, wato khairul lahu, shi fi masa alkhairi, min an yuzahima min mankibuhu mankiba mar'atin la tahillu lahu, da kafaɗar shi ta jingine da kafaɗar matar da ba ta halasta gare shi, in ji manzon Allah. Wai wannan hadisin shi ma karan kanshi bai inganta ba daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai yana muna bayani, babu ko shakka keɓancewa tare da mata, mace wadda ba muharramarka ba, bai inganta ba a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai inda aka samu shari'a ta yi sassabci gare shi. Amma bai taɓa zama hanya ce ba ta neman aure a ce dole sai an keɓance tare da mace. Bai taɓa zama hanya wato ta fatawa ba a ce dole sai an keɓance da mace. Bai taɓa zama hanya ba ta shari'ar musulunci a ce dole sai mutum ya keɓance tare da matar da ba ta da sa gare shi. Wannan musulunci ya hana. Domin ko idan aka samu wannan, za a samu shaiɗan ya shiga tsakaninku. Shi kuma shaiɗan a duk inda ya samu zama a wuri ya shigo, ɓanna ke faruwa a wannan wurin. Su ya kamata mu kiyaye dokokin Allah a cikin rayuwarmu. Mu san da cewa duk abin da muke aikatawa Allah yana ganin mu. A duk inda kike, a duk inda kake, Allah na ganin ka. Idan ya kasance kun sa wani wuri ne can daban inda kuke tamanin mutane ba su ganin ku, a je can dan a dinga zantawa, a yi batsa, a yi lalaci. Kada ku manta, Allah fa baya bacci, baya an gaji, yana ganin duk abin da ake aikatawa, kuma zai iya tona muku asiri a cikin wannan halin. Kada ki yadda a cikin rayuwa ke da ke mace ya kasance kina mai ba da jikinki, ki kasance mai arha wurin mazaje. Wannan kuskure ne, domin ɓata miki rayuwa ke yi, zai ɓata miki goben ki ma. Haka ma ki je wurin Allah Maɗaukakin Sarki, za ki kasance ƙasƙantacciya wurin Allah a gobe kiyama. Su kada ki yadda. Sannan babu abun da zai ƙoƙarin magance wa'innan abun da ke faruwa a kodayaushe. Ka cimma samari da 'yan mata sun biyo hanya, wannan ya riƙe jikin wance, wannan ya riƙe hannun wane, illa ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah gare su. A yi musu aure shine bayanin Allah da manzon Allah a cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu je gaba. Mala yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-mar'atu awratun, mace al'aura ce, fahbisuha fil buyut, ku tsare ta a cikin gida. Fa innal mar'ata, domin mace, idza kharajat, idan ta fita, ila tariq, akan hanya, qala laha ahluha, wai iyalanta za su ce mata, aina turidin, ina zaki je ne? Qalat, sai ta ce, a'udu maridan, zan je diba mara lafiya ne. Ushayyi'u janazatan, zan je wurin wato rakiyar gawa. Fala yazalu biha shaytan, shaytan ba zai gushe ba a cikin zuciyarta, hatta takhruja an dariha, har sai ta fita a cikin gidanta. Wa maltamasat almar'atu ridallahi bimithli an taq'ida fi baitiha, mace ba za ta ba samun yardar Allah ba fiye da a ce ta zauna a cikin gidan mijinta. Wa ta'budu rabbaha, kuma ta bauta ma ubangijinta. Wa tudi'a ba'laha, kuma ta ma mijinta biyayya.
Wannan hadisin babu ko shakka ingancin shi kaɗai shine almar'atu awratun fahbisuha fil buyut, amma sauran abubuwa gabaki ɗaya bai inganta ba daga Annabi Muhammad. Wanda yake nuni akan cewa su mata a bar taltali ne, tsare su ake a cikin gida saboda fitar su ɓanna ce, fitar su kan ja musiba da bala'uka kala kala. Sannan yana cikin abin da shi ɗan ke ƙoƙarin bi a koda a cikin zukatan mata. Idan za su fita, idan aka samu iyaye masu kula, za a bincike ta, wancan na za ki je. Shi ɗin zai saƙa mata a cikin zuciyarta ta yi ƙarya kala-kala saboda ta samu damar fita zuwa inda za ta je a cikin rayuwa. Sannan ƙarshe idan ta fita, za a kula mai sutura ba ta kirki ake ba, domin da a ce ana sutura ta musulunci, wannan ba laifi ke gare shi ba. Ai da Allah yake cewa mata su zauna a cikin ɗakunan su, a gidajensu, kada su dinga fita irin fitar jahilan farko. Abinda yake magana shine ba fa an ce ba su fita ba ne, eh, su fita, amma me ake buƙata wurin wannan fitar? Ya kasance akwai shiga ta shari'ar musulunci, ya kasance akwai shiga ta shari'ar musulunci bil hijab wa niqab. A samu mace ta sa hijabi wanda ya inganta a sunnar Manzon Allah, ta kiyaye, ta nisanci turare, ta nisance wato hulɗayya da maza a can waje din da sauransu, wanda duk mai bayani akan wannan a farkon wannan babin karin kanshi. Su ya kamata mu kiyaye kwarin gaske. Ke da ke mace, babu inda kike samun zama ki samu yardar Allah irin a gidan mijinki, irin a gidan mahaifanki. A nan kaɗai za ki zauna ki bauta ma Allah madaukakin sarki. Amma idan aka ce ka fita waje, za ki tura mutane masu yawa a cikin matsala cikin rayuwarsu, musamman irin wannan fitar da 'ya'yan mata suke yi musulmai. Wannan fitar da suke yi, ko arna karin kansu ba sa yin ta. Wannan bai ya saba ma al'ada ta Bahaushe, kuma ya saba ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam. So bai kamata ba. Idan ma kin ki tsoron Allah madaukakin sarki, ki kiyaye wannan duniyar karin kanta dai lokaci ne kaɗan za a zo a barta a je wurin Allah madaukakin sarki. Malai yake cewa wa qala Ali radiyallahu anhu li zawjihi Fatima radiyallahu anha. Ali, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ma matarsa Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, ya Fatima, ya ke Fatima, ma khairu malil mar'a, wai menene alkhairin da ke ga mace? Menene alkhairin da ke ga mace? Qalat, sai ta ce, Allah tarar rijala, kada ta ga mazaje, wala yaraha, su ma kada su ganta. Wannan hadisin shi ma bai inganta ba daga wato Aliyu, Allah ya kara masa yadda. Sai dai ya kamata ya kasance ke da ke mace ki kula da kullum mazajen da aka haramta miki cikin rayuwa. Mijin kaɗai yake halasta gare ki, ki zauna tare da shi, ku yi fira, abun nan, fahimci juna da sauransu. Amma duk wanda ba shi ba, musulunci ya haranta wannan, babu ko shakka. Musulunci bai taɓa yardar da wannan ba, bal wannan yakan ja musiba da fitina mai yawa ƙwarin gaske, irin fitinar da ke faruwa yau a cikin duniya. Su ya kamata a kiyaye dokokin Allah, a ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, a san abubuwan da ake aikatawa, waɗanda suka inganta da waɗanda ba su inganta ba, domin da shi ne kaɗai za mu samu tsira a nan duniya, haka ma da gobe kiyama. Allah ka sa mu tsira ga baki ɗayan mu. Malik yake cewa wa kana Ali radiyallahu anhu yaqul, Aliyu Allah ya ƙara masa yadda ya kasance yana cewa, ala tastahyun, wai shin ba ku jin kunya? Ala tugharun, shin ba ku jin kishi? Yatruku ahadukum imra'atahu takhruju bayna rijal tanzur ilaihim wa yanzuruna ilaiha. Wai ba ku jin kunya, ba ku da kishi ne? Ɗayan ku ya bar matarsa tana fita tana shiga wurin maza, tana kallon su ma suna kallon ta, ba ku da kishi ne, inji sahabin Annabi Muhammad. Wannan babu ko shakka rashin kishi ne. Namiji mai kishi babu ko shakka shine wanda zai ƙoƙarin kiyaye iyalinsa a cikin gida. Idan ma sun fita yin karin kansu, zai ƙoƙarin kiyaye ta daga kallon abin da bai dace ba. Amma ba a samu wannan fa sai idan ya kasance ka nemi mata ta kirki. Ya kasance kafin ka yi aure ka tsaya ka lura, ka samu nutsuwa, ka kula da wadda addinin musulunci yake buƙata, domin ita ce za ta gyara maka iyalanka, ta taimake ka a cikin al'amuran addininka. Amma duk inda aka samu ta kasance ta kirki ce, za ta taimaki mijinta wurin al'amuran addini, babu ko shakka. Amma idan gurɓatacciya ce, ballagaza ce, ba kima, ba mutunci, to tabbas sai ta zama wani sababin da zai hana miji ya yi bautar Allah madaukakin sarki. Sai ta zama sanin da zai sa miji baya bautar Allah madaukakin sarki.
Ka cima miji ko da shi a cikin gida baya sallah, bai san ciwon kashi ba, ba karatu alqur'ani, babu zikirin safe ko na marici. Saboda me ya kawo wannan? Saboda matar da ya aura ita kankanta ba ta kirki bace. Idan an bi sunnar Annabi Muhammad za a zauna lafiya, idan kuma an saba za a ga abin da ba a buƙata cikin rayuwa. Faɗin da manzon Allah yake cewa falfar bi zati din alkhairi ne ƙwarin gaske. Ka tsaya ka ribantu da mace ma'abuci addini, ka dage ƙwarin gaske, ka dage ka ci nema ka samu mace mai riko da addini, haka ma mai halayen kirki, domin ba addinin ɗaya karan kashi ba, wal khuluq da kuma halin kirki. So da yawa kan samu tun da ilimin addini amma ba ladabi. So ya kasance idan zaka nema tana da addini, sa'an nan kuma akwai ɗabi'u da kirki, akwai halaye na nagarta na dattako cikin rayuwa. Gidan makarinka suka bincika iyayenta na kirki ne su makarin kansu, domin ana saba wa ƙwarin gaske wurin neman aure a cikin duniya karan kanta. Da dama cikin mazajen da mata kowa yakan bi abin da yake buƙata cikin rayuwar shi. Wani yakan yi aure mace saboda kyawunta, wani saboda iyalanta, saboda dukiyarsu. Wata takan aure miji saboda dukiyarsa, saboda kayan shi, saboda motocin, saboda mene. Haka duk wannan gabaki ɗaya ba mijin suke aure ba, shi ma ba matar yake aure ba, kyau yake aure. Wanda idan kyau ya tafi kuma ƙarshe wulaƙanci zai biyo a baya. Ita ma karin kanta idan dan dukiya ne, duk wanda ke rayuwa a cikin duniya jarabawi kala kala za su dinga zuwa. Idan dukiya ke gare shi ana iya waye gari gabaki ɗaya ta salwanta, duk zai faruwa gabaki ɗaya. So ya kamata ya kasance idan za a yi aure, a yi aure don Allah. Kada ka yadda so ya kulle maka idanu, ya rufe maka zuciya, ka kasa fahimtar gaskiya. La, ka tsaya ka nutsu, ka bincika, ka bi sunnar Annabi Muhammad, ka samu mace mai abuciya addini da kuma halayen kirki. Haka ma wani mazajen karan kansu, tsaya kai ma kasance idan za a nemi auren miji ne, kin ga miji wanda ke da halayen kirki, an yadda da addinin shi, an yadda da halayen shi, ki aure shi. Wannan shine ke daidai a cikin shari'ar musulunci. Amma ya kasance a rayuwa ana fifita dukiya fiye da addini, ana fifita dukiya fiye da halayen kirki. Saboda mun waye gari kuɗi ne kaɗai ke a cikin idanunmu, kuɗi ne kaɗai ake a cikin duk wato zukatanmu, ba Allah Maɗaukakin sarki ko kuma manzonsa. So ya kamata mu kiyaye ƙwarin gaske wurin aure, ya kasance za mu ƙoƙarin bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mun yi haƙuri, ƙarshe za a je a koma wurin Allah Maɗaukakin sarki, aljanna ce ke a wurin Allah. Allah ka sa muna cikin. Malai yake cewa kanat Aisha wa Hafsa radiyallahu anhuma yawman inda Nabi jalisataini. Wata rana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da Hafsa, Allah ya ƙara musu yadda ga baki ɗinsu, dukkaninsu matan manzon Allah ne. Wata rana suna zaune a wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa dakhala ibn Ummi Maktum, sai Ibn Ummi Maktum ya shigo. Ya wa kana a'ma, ya kasance makaho ne, yana daga cikin ladanan masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, makaho ne kuma ya tsufa. Fa qala an-nabiyyu, sai Annabi Muhammad ya ce ihtajaba minhu, ku je ku ɓuye gare shi, ku je ku ɓuye kada ya ganku. Faƙalata, sai suka ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, alaysa huwa a'ma, shin ba makaho ba ne? La yubsiruna, ai bai ganin mu, wala ya'rifuna, kuma bai san mu ba. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce afa amiya wa ni antuma, e shin kuma makafi ne? Alastu ma tafsuranihi, shin ku ba ku ganin shi ne? Rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa Nasa'i. Abu Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i suka rawaito shi. Kaga me yake maka nuni a cikin wannan? Duk da yake hadisin bai inganta ba shi ma daga manzon Allah, hadisi ne da'if mai rauni ƙwarin gaske. Ya nuni akan cewa wato ba dole kasance ke sai ke karin kanki ba, in ba dole sai karin kanki ba, ko da shi ne karin kanshi. Idan ya kasance kina ganin mutum ko da makaho, Annabi Muhammad bai ƙyale ba, ina ga wanda ke idanu guda biyu ma karin kanshi. So ya kamata mu kiyaye ƙwarin gaske. Zaka cewa mata a gidajen aure a yanzu ba a sa su da kirki, ba a zama cikin nutsuwa, ba a zama cikin hijab a cikin gida. Za su ɗauki cami zaman gidan ai gidajensu ne, dole sai an sa hijab a ciki. La, wannan hijabin fa mai sutura ce gare ki mai kawo ƙwarin gaske, wanda kina a cikin gidan akwai aljanu. Yadda maza suke sha'awar, mutane ke sha'awar mata ƴan uwansu, haka ma aljanu ke sha'awar mata waɗannan na mutane. Shi yasa ake sa matsala ta jinnul ashiq, aljani wannan namijin dare ya shiga cikin jikin mace, saboda mai ta kasance mai yawan bayyanar da al'aurarta, zai ga sha'awar ta idan shiga cikin jikinta ya hana mata aure ga baki ɗaya. Duk wanda ya fito neman aurenta a koda yaushe A yi ta samun matsala, sai an shigo neman aure, auren ya lalace, sai an shigo mene ya lalace. Ƙarshe ma na za a zo a yi auren karin ƙarshe ma, ƙarshe aljanin ko aljanar da ke son ta ya kashe wannan mijin nata karin kansa. Wata mata ta zo ta yi aure, bayan an yi aure miji ya mutu, ta sake auren wani, wani ya mutu. Me ke faruwa ne? Wannan halin ne karin ƙarshe ke faruwa. So mu ji tsoron Allah cikin rayukanmu. Kina a cikin gida ki zama cikin sutura ki, kina a waje ne ki zama cikin sutura ta shari'ar musulunci. Shine tsira a cikin rayuwarki, zai kawo miki kwanciyar hankali a cikin zuciyarki gabaki ɗinta da gaɓoɓinki. Allah ka shigar da mu. Mala yake cewa min haqqil mar'ati ala zawjiha, yana daga cikin haƙƙin mace akan mijinta an ya amuraha bil ma'ruf, ya hore ta da aikin alkhairi, wa yanhaha 'anil munkar, kuma ya hane ta da aikata mugun aiki. Wajibi ne kai da ke miji ya kasance kana kula da al'amurra na iyalanka, ba kaɗai ka bata abinci ba, kai masa sutura, ka kiyaye ta menene, la, ba shi kaɗai ne wannan ba. Akwai haƙƙin ka, dole ka zauna da ita ka fahimci juna, ka dinga mata nasiha, idan ta laifi a gyara mata, ba san da harkar bugu ba karin kanshi. Akwai hanyar jan hankali. Mata abban tantali ne, duk wanda baya iya haƙuri da mata da wautarsu baya zama aure ga baki ɗaya, baya yiwa. Dole sai ya kasance ta ɓata maka rai ta menene sauransu. Me ya kamata gare ka? Ka yi haƙuri, saboda su haka aka halicce su, in ji Annabi Muhammad. Dole sai an taride su, an rarrashe su, an bibiye su cikin hali na hikima. Wannan zai sa kaɗai mai ka samu soyayya a cikin zukatansu. Haka ma a samu gida wanda kasance cikin ni'ima. Amma duk wanda zai ce bai ɗauka wani reni wurin mace ko wane ne, Annabi Muhammad ma fa an mushi fa. Ina ga mu da ke cikin wannan duniyar karan kanta. To mace dole sai ya kasance mai ana jan hankali. Mata bugu bai taɓa zama hanyar gyara mata ba, ja musu hankali ake, nasiha ake yi, a zaunar da su, a dinga ba su karatu ilimi ko da yaushe. Idan ana wa mata karatu cikin ikon Allah, ana ƙoƙarin kiyayewa da lura da halayensu da ɗabi'unsu cewa suna ƙoƙarin aiki da wannan ilimin, wallahi za a samu natsuwa, za a samu natsuwa ƙwarin gaske. Bisa ga wannan, a makarantun ne islamiyoyi ne, bai kamata a ce dinga ta duka mata ba a kodayaushe, la, wannan kuskure ne. Ai ƙoƙari a dinga ja musu hankali, musamman waɗanda suka mallaki hankalin kawunansu. Ƙarshe hinjirar da su da dinga yi karin kansu. Mace kamar ƙaramin yaro ne, dole sai an abun nan tausaya, an menene. Idan yaro ya laifi ba bugu ba a kodayaushe, a ja hankali, a yi nasiha, a ɗan abun nan da sauransu. Amma ba abun da zai gyara maka wannan irin ka ba ta ilimin addinin musulunci. Idan ba ka da lokaci ka kai ta makaranta ta je ta yi karatun addinin musulunci. Idan ka bar ta a gida ba ilimi na addini, babu ko shakka fa zaka ba Allah hujja a gobe kiyama. Wa yanhaha 'anil munkar, kuma ya hane ta da aikata mugun aiki. Idan ta yi laifi a ja a tsawata mata cikin rayuwa. Tana aikata abin da baya kyau, a ja mata kunne, a yi abin nata cikin rayuwa, a yi mata nasiha don a samu ta dawo kan hanya. Haka ake yi. Ya faru a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, baya dawo wurin wani yaƙi, ko da ya shigo a gida sai cimma Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. A lokacin Aisha ƙaramar yarinya ce, tana da shekaru 9 aka auren mata manzon Allah. Manzon Allah ya auri Aisha tana da shekara 6, ta tare a gidansa tana da shekara 9, tana ƙaramar yarinya. A lokacin ta je ma ta je da kayan wargi, domin ta yi tambani furi za a gidan saboda ƙaramar yarinya ce. Annabi ya dawo wata rana ya ce mata aje kayan wannan kayan na yi tsana wannan bebin roba a cikin gida. Ina zuwa ya ga kuma laifi ne aje shi ko a cikin gida. Me ya fara sai ke ce mata, Aisha ina ƴaƴanki ne? Yake ce mata, saboda me ya san bata da haifu ba, har ta bar duniya shi ba ta ɗauko ɗaya ga baki ɗaya. Amma me ya amfani da shi? Da a ce ya bi hanya ta fushi ya ƙwace jiya a nasu, anya ko za a samu daidaito? Ba za a samu ba. Amma ya biyo ta wannan siga sai ta mata kunne cewa me bai dace a dinga sa waɗannan magawaki da ƙarshe ta yi yaga su, ta haɗa ta yi manzon Allah hilo a cikin gidan shi. So ya kamata mu kiyaye mata, dole sai da wannan. A yi haƙuri zaman gidan aure, dole sai da haƙuri. Wa yu'allimuha ma tahtaju ilayhi min al-ilm, kuma wajibi ne akan miji ya sanar da matar shi abin da take buƙata da shi na ilimi, mimma la budda laha minhu, abin da ba ta da makawa dole su ta san shi. Ilimin nan ka zauna ka bata ilimi. Ku yi auren ne ko ba auren ba, ka mai da hankali idan kana neman auren mace tana zuwa makaranta addinin musulunci a kodayaushe, tana karatun kuma sannan tana fahimtar karatu. Idan ba ta fahimta, akwai makarantun ne masu yawa, ka bincika me ke jawo wannan. Idan ta kama wannan, a je a kai ta wata makaranta.
Sannan ya kamata ya kiyaye, idan za ka yi matarka neman ilimi, ya kasance a kai ta wurin da ke da aƙida ingantacciya, aƙidar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin ita ce aƙida kaɗai da ke gyara zukatan mata su zauna gidan aure sai save in miji wannan yadda manzon Allah da addinin musulunci ya umarni. Amma idan ka kai ta makaranta ko wurin malamin da bai san shi karan kanshi ba ya tarbiyya, ƙarshe bai ba ta bai kirki shi ma karan kanshi. Gidan ma karan kanka kula ƙwarin gaske. Sai sa malamai ke cewa ya kamata ya kasance mata a cikin gidajensu ake koya musu addini. Ya kamata ya kasance miji zana ya ba da himma ƙwarin gaske na shiga matar shi. Ko da wannan question ne a dinga yi kaɗan kaɗan ana ɗan ƙarin sharhin su. Kai ma idan baka da ilimin, ɗauki littattafai, je makaranta ka je ka yi ilimin nan. Idan ka yi ilimi sai ka zo ka ba iyalinka, domin haƙƙinka ne, wajibi ne, dole sai ka ba iyalinka ilimi. Ba ƙaramin aibi ba ne a ce mutum ya bar matar shi da jahilci. Wannan kuskure ne ƙwarin gaske, billahi azim. Ba ka taɓa samun tsaya maka hanya ta kirki a cikin rayuwarka, domin me ba kai ta inda a samu wannan abun cikin rayuwa ba. Allah ka shigar da mu. Ya ce min ahkamil wudu'i, irin hukunce hukuncen arwalla. Kai mata bayani yaya manzon Allah yake arwalla. Idan kai arwallaka ta inganta, ta matarka ta ɓaci, billahi azim arwallaka ba ta da kirki gabaki ɗaya. Allah baya buƙata. Saboda me? Ka ki cika wani haƙƙi da ke a gare ka cikin rayuwarka. Matarka, iyalanka gabaki ne suka musu bayani karin kansu. Ka koya musu yau za mu yi bayani kan yadda Annabi Muhammad ke arwalla. Idan baka da ilimin ne, ka je makaranta ka binciko malam ya ake yi. Idan ka zo gida koya mata haka ake yi. Sama bari mu cikin jahilci wallahi aibi ne fa. Za a je gobe kiyama wurin Allah, kowa zai ba Allah hujja kan abin da ya aikata. Wal ghusl, haka ma da wanka, kai mata bayanin karin kan shi wannan wanka ana magana da wanka na addinin musulunci. Wankan janaba ne, wankan haila ne, wankan nifasi ne, dukkanin su gabaki ɗaya. Domin ya kasance yana cikin abin da ke damun iyaye mata da dama a yau. Akasarin mata idan ka bincika a gidajen aure, akasarin su duk wa'annan abun ba ruwansu, ba san da su ba. Wata suna zuwa islamiyya da aka sa al'amura, wato ranar auren ta shikenan an daina zuwa makaranta gabaki ɗaya. Karatu ma ba a sake diba ba. Ana nan yau faɗi tashi ai wannan bikin, ai wannan shagalin karin kashe. Idan ma an zo aure, karatu shi kan fa sai fa idan mijin ya dage kwarin gaske. Makarantar ma idan an je kullum za ta dinga samun kasala, to sai ka dage ka nashi a samu lokuta kaɗan kaɗan, saboda shi karatu ko sa ka gare shi idan ba an wanda ya saba cikin rayuwa. Sa rana kaza za mu yi karatu, ki shirya rana kaza da kaza da sauransu, haka ya kamata. Sannan ga alhamdulillah ga ƴan uwa na iyaye mata malamai na addinin musulunci mata da ke koyar da mata ƴan uwansu ilimin addinin musulunci. Allah ya ƙara yawaita mana irin su, ya saka musu da alkhairi. A kai ta can ta je ta nemi ilimin addinin musulunci. Wannan matsalar ta wanka karan kanshi, akwai wata mata da ke tambaya game da wankan janaba, aƙalla ta kusan shekara 60 a cikin duniya. Take cewa kwanan nan, kwanukan nan take jin cewa wai wani malami ya ce duk ibadar da aka yi ta da janaba Allah bai amsa. Tana da kusan ɗiya kusan ƙwawa 10 cikin rayuwarta. So yanzu ya matsayin ibadunta gabaki da suke can farko ta shekarunta ba su da amfani, Allah baya buƙata, saboda ba a bautar Allah cikin jahilci. Ya kamata mu kawo wannan mu karatun ta nutsu, mu kuma mu je mu nemi ilimin addinin musulunci. Wallahi ilimin nan shi kadai ne Allah zai kawo mana zaman lafiya cikin rayuwar gabaki ɗaya. Allah ka shigar da mu. Wasu salatu, haka ma da sallah karan kanta, ka koya mata ka sallah yaya manzon Allah yake sallah. Ka kai ta makaranta a jiya akwai mata ya ake yin sallah. Musamman matsalar sallah yau mata a cikin irin ƙasar mu ta Najeriya aka saki ba a ba da himma gare su. Galtafin sallah ne karin kansu a zo a dinga yi theory, idan an yi a zo a shi mai practically su ga da ake yi. A koya musu yaya manzon Allah yake karatu Alqur'ani, yaya yake ruku'i, yaya yake sujuda, yaya yake tahiyya, yaya yake menene, duk wannan gabaki da shi. Domin ko manzon Allah ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yin sallah. Idan kai sallah ba irin ta manzon Allah ba, Allah bai buƙata. Wasawm, haka ma da azumi shi ma, yaya ake azumi, ya hukunci hukuncin azumi, ya ake dukan niyya ne misali, me ke bata azumi, me ke yara azumi, menene hukunci hukunci gabaki ɗaya nashi. Mace na azumi idan tana al'ada da yanayin sauransu, duk akwai irin wannan. Domin idan baka yi wannan ba, ƙarshe zai yiwu tana sauran malaman da ke nan ba ilimin ke gare su ba, a gurɓata mata aƙida da kuma tunani karan ƙarshe. Ya kamata san da cewa a ta cikin gidajen aure, wa'azukan da mace ke saurare wa'azuka da mai irin malamai ne, malaman suna ne ko ba na sunna ba, domin su ke gurɓata tunanin su, gurɓata musu ƙwaƙwalwa wurin fahimtar karatun karan ƙarshe. Ya kamata san da wannan, kasance ka san malaman da mata ke saurare. Amma idan ka ci mata gidajen aure a yau, me suke saurare? Waƙoƙi ko da yaushe, ko da yaushe waƙa, ko da yaushe waƙa.
Kuma kana gani a gida ka ƙi bi sunnar Annabi Muhammad, ka hana wannan abun. Ana ƙyale mata a gidajen aure, fina-finan da ake sun fi musu muhimmanci fiye da masu lakarin kanta. Allah ka shigar da mu, muna cikin wani hali mawuyaci wallahi. Allah ka mana sauƙi gare shi. Mala yake cewa wa ma'rifatullahi, haka ma ka sanar da ita Allah madaukakin sarki. Domin idan mace ta san Allah, ta samu tauhidi, aqida ingantacciya, ba ta zuwa wurin boka, ba ta ƙoƙarin ma a cikin zuciya ta yi attempt in halakar da wata, ta je ta kai ta wurin boka a yi mata sirri, a yi menene, duk ba za ta ka tona baki da idan ta san Allah. Domin ta san Allah shi ke basuwa, shi ke hanawa, shi ke gyarawa, shi ke rayuwa, shi ke matasuwa. Gare shi kadai ake neman buƙatar taimako, gare shi ake neman agaji, gare shi ake neman ko gaba ke da su. Wal rasul, haka ma ka sanar ita manzon Allah, ta san wane ne manzon Allah, ta fifita manzon Allah nan fiye da kai karin kanka cikin rayuwarka. Wa kadhalika jami'u ahli, haka ma da dukkanin iyalanka, diyarka mace, ɗanka namiji, dukkanin su gabaki ɗayan su. Li qaulihi ta'ala, saboda faɗar sa madaukin sarki, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umurci iyalanka da yin sallah, kuma kai ma ka jure ka yi haƙuri kan yin sallah. Dole ka umarci iyalanka su dinga yin sallah, in ji Allah madaukakin sarki. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku dan suka yi imani, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawunan ku da na iyalanku daga wuta. Wa qudaha an-nas wal hijara, wanda makamashin wannan wutar mutane ne da duwatsu. Alaiha mala'ikatun ghilaw shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'alun ma yu'marun. Wa'inda ga wannan wutar akwai wasu mala'iku masu kaushin zuciya, masu tsanani ƙwarai, ba su da tausayi, sannan ba su ma Allah ga abin da ya umarce su, suna aikata dukkanin abin da Allah ya umarce su cikin rayuwarsu. Duk abin da Allah ne za su nisance shi, wanda ya umarce su za su aikata cikin rayuwarsu gaba ki ɗaya. So ya Allah ka shigar da mu. Yake cewa wa an yakhdimaha min wara'i satar, haka ma ya kasance idan za a samu wani hidima ne da macen karin kanta, a yi shi a bayan sutura. Yayi abun nan hidima da ita a bayan sutura. Wala yad'iha takhruju min wara'i satar illa li daruratin mubiha, kada yadda ya ƙyale matar shi ta dinga fita a bayan sutura, ma'ana a gidan shi kenan, a cikin ɗakin sa, idan ma makwabta ne sauransu ta shiga nan, dole ya kula da sauransu, da yawa take hulɗaya su wani ne abokananta, duk akwai irin wannan, amma duk mazaje ba ruwansu. Allah ka shigar da mu. Fa innaha auratun, domin mace al'aura ce, wa khurujuha ithmun, fitar ta zunubi ne, wa tarku lil muru'a, haka ma wannan barin muru'a ne, mutuncin da Allah ya ba mata karin kansu. Kama fil Badr Zajain, kamar yadda ya zo a cikin Badr Zajaini. Malai yake cewa wa qala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Ali dan Abi Talib ya ce, Allah ya kara masa yadda, dakhaltu ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na shiga a wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana wa Fatima, ni da Fatima radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda. Wa wajadnahu, sai muka sami manzon Allah ya buki, yana kuka, buka an shadida, wani kuka mai tsanani. Faƙultu lahu, sai na ce mishi, fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, na ba da fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka ya manzon Allah. Mallazi abkak, me yasa ku kuka ne? Qala, sai ce, ya Ali, ya kai Ali, lailata usri bi ila sama, a daren da aka ɗauke ni zuwa sama, ra'aitu nisa'an, na ga wasu mata, min ummati, daga cikin al'ummata, yu'azzabna bi anwa'il azab, ana yi musu azaba da nau'uka na azaba. Fa bakaitu lima ra'aitu min shiddati azabihinna, sai ne kuka saboda abin da na gani na tsananin azabar da ake musu. Wa ra'aytu ra'atan, na ga wata mata cikin su, mu'allaqatan bi sha'riha, an rataye ta da gashinta a cikin wutar jahannama, yaghli dimaghuha, kwanyatan na zabarbata. Wa ra'aytu ra'atan, kuma na ga wata mata, mu'allaqatan bi lisaniha, wadda aka rataye ta da harshen ta a cikin wutar jahannama. Wal hamim, ruwan zafi, yasubu fi halqiha, suna shiga a cikin makoshinta. Wa ra'aytu ra'atan, kuma na ga wata mata, shuddat rijlaha, an ɗaure ƙafafuwanta, ila thadayha, zuwa ga mammanta, wai daha ila nasita, kuma an tura hannayenta a cikin goshinta. Wa ra'aytum ra'atan, kuma na ga wata mata, mu'allaqatan bi thadayha, an rataye ta da mammanta. Wa ra'aytum ra'atan, kuma na ga wata mata, ra'asuha ra'asu khinzir, an maida kanta irin kan alade, wa badanaha badana himar, kuma an maida jikinta irin jikin jaki.
Alaiha alf alf launin min al'azab, tana da azaba kusan launi launi har miliyan 1. Wa ra'aytu ra'atan, kuma na ga wata mata, ala suratul kalb, an maida jikinta gabaki ɗaya da siffar kare. Annaru tadkhulu min fiha, wuta na shiga a cikin bakinta, wa takhruju min duburiha, tana fita a ƙasanta. Wal mala'ikatu, su kuma mala'iku, yadribuna ra'asaha, suna bugun kanta, bi maqami'in min narin, da wasu gudumomi na wuta. Wannan ake fa bayani in ji manzon Allah fa. Ya ga mata cikin al'ummar Annabi Muhammad waɗanda ke rayuwa a wancan zamanin da wannan zamanin gabaki ɗaya. Kin san da cewa wa musulmi kina ya fadawa a cikin su fa cikin wannan rayuwar karan kanta. Faqamat Fatima, sai Fatima ta miƙe, radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda. Wa qalat, sai ta ce: habibi wa qurrata aini, masoyina, nutsuwar idanuna, ma kana amalu haula, menene ayyukan waɗannan matan, hatta wudiya alaihin al'azab, har ya kai da an ɗora musu wannan azabar? Faƙala alaihi salatu wassalam, sai da Allah da amincin Allah su tabbata a gare sai ce: ya bunayyatu, ya ke yata, amma al-mu'allaqatu bi sha'riha, amma wannan da aka rataye ta da gashinta, fa innaha kanat la tughatti sha'raha min rijal, ta kasance ba ta kulle gashinta ga mazaje, tana barin gashin kanta waje. Idan an je attachment, idan an je menene, kan waje ake barin shi sake, ba hijabi, ba dan kwali gare shi. Shi yasa aka mata wannan azabar, aka daure ta da gashinta a cikin jahannama. Wa amma allati kanat mu'allaqatun bi lisaniha, amma wannan da aka rataye ta da harshenta, fa innaha kanat tu'dhi zawjaha, ta kasance tana cutar da mijinta, tana wulaƙanta mijinta, tana aibanta shi, tana wulaƙanta shi, tana bakanta mashi, tana sa shi fushi a kodayaushe. Shi yasa aka mata wannan azabar. Harshen nan take amfani shi ta zage shi, ta faɗi mishi maganganu, miyagun maganganu, ya kai da an mata wannan azabar a cikin wutar jahannama. Wa amma allati wa amma al-mu'allaqatu bi thadayha, amma wadda aka rataye ta da mamanta, fa innaha kanat tafsudu firash zawjaha, ta kasance tana bata shimfiɗin mijinta, ba ta zuwa shimfiɗin mijinta idan ya kira ta yana buƙatar tara da ita bacci. Wannan na sunnar Annabi Muhammad. Ba ta zuwa, tana ƙaurace shimfiɗa shi, ya kai ta samu wannan azabar auren Allah. Ya Allah ka kare mu. Yake cewa wa ammal lati tushaddu rijlaha, amma wannan da aka ɗaure kafafuwanta, ila thadaiha, zuwa ga mamanta, aka ɗau kafafuwanta aka hada da mamanta aka ɗaure a cikin jahannama. Waye da ha ila nasiyati, aka ɗauko hannuwanta aka tura a cikin goshinta. Wa qassullida alayha alhayyat, kuma an aza mata macizai, wal aqarib, haka ma da kunamu. Fa innaha kanat la tunazzifu badnaha min aljanaba, ta kasance ba ta tsaftace jikinta daga janaba. Jikinta garin kashe ba ruwanta, idan ta yi janaba na imijinta ba ta wanka na jaba, ba ta wanka na janaba ga baki ɗaya. Wal haib, da kuma jinin haila, idan mata yi ba ta wankan al'ada ga baki ɗaya. Wa tastahdu bi sala, kuma tana izgili sallah, tana hada sallah azhar da sallar magariba, wata ma ba ta yi ga baki ɗaya, sai idan ta zo bacci sa'an nan ta zo ta kawo sallar asubahi, ta kawo azhar, ta kawo magariba, ta kawo isha'i ga baki ɗaya su da asar ga baki ɗaya. Suna wargi da sallah. Lokacin sallah yayi amma za a zauna a dinga ta tsegumi. Lokacin sallah yayi amma za a zauna a dinga ta gulma, a dinga ta surutu, a dinga ta sauraron waƙe-waƙe, kalaman banza ga baki ɗaya. Yasa aka aikata mata wannan azabar a cikin jahannama. Yake cewa wa ammal lati ra'asuha ra'su khinzir, amma wannan da aka mai da kanta irin kan alade, wa badnaha badna himar, jikinta aka mai da shi irin jikin jaki, fa innaha kanat namamatun kadhabatun, ta kasance mai annamimanci ce wadda ke ɗauko magungunan mutane ta kawo, wanda ta ce kaza, wanda ta faɗi kaza, faɗi banza, faɗi wafi, a dinga tsegumi a kodayaushe. Wanda yana cikin abin da mata suke aikatawa a yau. Da an zauna a wuri ɗaya, idan dai baka tal Qur'ani ba, ko wa'azi, ko sauran wa'azi, ko karatun hadisi, to zaka cimma tabbas tsegumi ake aikatawa. So tana yawo da annamanci, kazzabatin, sa'an nan maƙaryaciya ce, sai mugu ƙarya. Tana aure tufafi ba nata ba, tana aure sarƙoƙi ba nata ba, tana aure mundaye ba nata ba, tana zama ta dinga su zuba ƙarya ko doshi, an yi kaza, an yi kaza, alhali akan ƙarya aka yi mata wannan azabar. Wa amma allati ala suratul kalb, amma wadda aka mai da ita kan surar kare, jikinta irin na kare ga baki ɗaya, wan naru tadkhulu min fiha, wuta tana shiga a cikin bakinta, wa takhruju min duburiha, tana fitowa a cikin duburarta, fa innaha kanat mannanatan hasadatan, ta kasance mai gori ce, haka ma mai hasada ce.
Idan ta maka alkhairi, ƙarshe ta za ta dinga ta goranta maka. Idan ta miki alkhairi, ta za ta dinga ta goranta miki. Ai ni ne miki kaza, ni ne miki kaza, na yi ma kaza da sauransu. Miji ma menene shi? Miji namiji ba dan goyo ba ne, ba dan menene ba ne da sauransu. Duk wannan gori ne ga baki dan shi, musulunci bai da ba. So sai dai wannan halin karin kanta ta samu wannan azabar a cikin ta jahannama. Hasadatan, sa'an nan mai hasada ce. Gidan aure ta yi tamanin cewa wannan kishi suke, ba shine kishi ba tabbas, saboda ba kishi ba ne irin na addinin musulunci. Kadai wannan hasada ce karan kanta ake yi. Abin da ake cewa kishi, ke ƙoƙarin aikata abin da zafin kin ƙarfin abokin zamanki, ke ƙoƙarin sace zuciyar mijinki, hankalin shi ga baki ɗaya, tunanin shi ga baki ɗaya, nutsuwar shi, gaɓoɓinki a koda shi kaɗai ke kallo, samu nutsuwa a cikin zuciyar shi. Wannan shine menene? Shine kishi. Ta hanyar yin abinci mai daɗi, wannan a dinga sutura mai kyau, kwalliya, wannan cin ado gida, shine kishi. Wannan zaki ƙoƙari ki yi saboda me ke jaye hankalin shi, ba ki je ki je wurin boka ba, a yi menene, a sa wani kwalli menene, duk wannan ba shi ba ne. Amma abun da suke akasari a gidan aure, wannan hasada ce. Saboda tana tare da kishiya a gidan aure, an fara faɗa kenan, iyalan kishiyar nata ba iyalanta ba ne, za ta dinga aibanta su, ta dinga azabtar da su a kodayaushe, ta ɗauki marufin tukunya ta faskare mata kai, ai menene, faɗa a kodayaushe. Wannan shine abin da suke aikatawa. Allah ka shigar da mu. Yace min kitabil kaba'ir, ya zo a cikin al-kaba'ir, littafi na Zahabi, amma dai ba kaba'ir na kirkin ba, wato gurbataccen kaba'ir nashi kenan. Wannan hadisin babu ko shakka bai inganta ba daga Annabi Muhammad. Hadisi ne munkari na ƙarya ma aka ƙirƙira, wanda 'yan Shi'a suka ƙirƙiro shi a cikin littafin su, bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka shirya da mu. Ya mu ƴan uwa mata ga baki ɗaya, mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu zauna a gidajen mazajen mu, mu yi musu biyayya, mu ji tsoron Allah a cikin dukkan al'amuran mu gabaki ɗaya. Kun fi kowa haɗarin shiga wutar jahannama, in ji manzon Allah, gobe kiyama. So ya kamata ku kiyaye dokokin Allah. Miji idan ana tare da shi ko menene, a zauna a bashi haƙoƙin shi, a nutsu, a samu zamantakewa ta kirki, a bauta ma Allah a gidan aure. Ku da ku yi ƴan mata kuma kanku ku kiyaye mutuncin kawunan ku. Kada ku dinga wulaƙanta kawunan ku, ku dinga ɗauka kanku masu Arfa, kuna lalata kawunan ku, shiga ta banza da fi, wannan bai dace ba. Wannan aibi ne a cikin rayuwa. Sannan za ku mutu ku je wurin Allah madaukakin sarki. Idan kun je wurin Allah, zai tayar da ku akan abin da kuka mutu gare shi, in ji manzon Allah. Ya Allah ka shigar da mu, ka shigar da ƴan uwan mata ga baki ɗayan su. Ya Allah kawo aminci a gidajen auren mu, ka kawo nutsuwa ga baki ɗaya. Ya Allah samarin mu da ƴan mata, Allah ka sa albarka cikin rayuwarsu. Ya Allah ka taimaka mana, ka ba mu ikon koyi da sunnar Annabi Muhammad, ka sa aminci a cikin dukkan al'amuran mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.